Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Alƙawari Bayan Rai. Na marubuciya Hafsat Rano, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari ganin cewa lalle lalle da gaske aure ne ba fashi, ya sa Jalila bori tana cewa ita fa tana da aure, amma san ba wanda ya saurare ta. Haka tana ji tana gani aka ɗaura aurenta da Umar. Ai kuwa sumanta ba adadi, kowa ya kasa fuskantar abin da take son faɗa. Da yawa ma sun ɗauka kuwa hankalinta ne ya fara taɓuwa. A ranar kuwa cikin dare Abdul ya ƙaraso ƙofar gidansu, ya samu wani yaro ya bashi fefa ya ce ya bawa Jalila. Lokacin da ta ga takardar ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Tuni tsanar Abdul ta shiga zuciyarta, a ganin ta ai yaudarar ta yayi. Bayan auren Jalila da sati ɗaya sai kuwa ta fara laulayi. Abu kamar wasa ana zuwa asibiti aka tabbatar tana ɗauke da ciki na wata har 1.5. Tashin hankali a wajen Abbi ba magana. Rufe ta yi da duka tun a asibiti, da ƙyar Umar ya ƙwace ta. Kuka take tana ƙoƙarin shaida musu cewa cikinta na halal ne, amma babu wanda ya saurare ta. Sam Umar bai juya mata baya ba, haka suka ci gaba da rainon cikin har ranar da kika zo duniya. A lokacin kuma abubuwa suka canja. Kaf family ba wanda ya ɗaga kai ya kalle ki balle addu'a Allah ya sanya alkhairi. Shekarunki 2 Umar ya samu aiki a UTM University da ke Malaysia. Lokacin da tafiyar su ta zo ne, sam Abbi ya ce ba za su tafi da ke ba. Haka Jalila na ji tana gani suka tafi suka bar ki cikin kyara da tsangwama. Dan kuwa kamar ki da mahaifinki sai ƙara fitowa take. Bana manta ina zaune sai ga wan mahaifiyarki ya zo ya same ni akan zan riƙe ki har ranar da zan koma Najeriya, sai na tattara na maida ki ƙasarki. San ba inda ya bar halin mahaifinsu. Tsadan cewa muka yi akan wasu kuɗi, wanda kuma da haka riƙonki ya dawo wajena har na sa ki a makaranta kika kawo yanzu. Share hawaye a mante tana mai jin tausayin kanta. Dafa ta Hajiya Batul ta ce kin ji iya abin da na sani. Godiya ta ta miƙe jiki ba ƙwari ta tafi ɗaki. Tunani ne fal zuciyarta ta yaya ma za ta fara neman mahaifinta, mutumin da bai ma san da cikinta ba. Da safe ta fito idon nan ya kumbura alamun kuka ta sha. Gaba ɗaya gidan shiru ba wanda ya tashi duba da irin lokacin da suka dawo gida. Breakfast ta yi a gurguje ta shirya ta nufi gidan Abbi, dan tana da tambayoyin da take son ta yi musu. Gabanta na faɗuwa ta ƙarasa. Shiru gidan kasancewar safiya ce kuma weekend ne. Addu'a ɗauke a bakinta ta ƙarasa shiga gami da sallama. Kallo ne gaba ɗaya dawo kanta, san bata yi tunanin za ta tarar da gaba ɗayansu a falon ba. Ƙafafuwanta ne suka yi mata nauyi, da ƙyar ta iya ɗaga ƙafarta zuwa cikin falon. Uffan babu wanda ya ce da ita, sai ma binta da kallo kawai da suke. Cikin girmamawa ta gaida kowa na falon. Abbi ne da babban yaya Muhassin kawai ba su amsa ba. Jikin Ummi gaba ɗaya ya yi sanyi, tausayin Aman ne fal zuciyarta. Tana ganin ba su kyauta ma yarinyar ba, amma ba yanda ta iya, umarnin Abbi ne dole a bi. Cikin ɗarɗar ta haɗo ƙarfin zuciyarta ta shiga bayanin abin da ya kawo ta. Har ta dire ba wanda ya ce mata ƙala. Miƙewa Abbi ya yi wa Muhassin alamar ya biyo shi. Wani korido suka tsaya inda Abbi ya yanke shawarar da za ta zama silar faruwa abubuwa da dama. A can falo kuwa murmushi Ummi ta yi mata sannan ta shafa kanta. Tana mai share ƙwallar idonta. Ƙannen Jalila ne su biyu twins mata, Lela da Basma, zaune su ma tausayin Aman ɗin ne fal zuciyarsu. Fitowar Abbi da yaya Muhassin ne sa kowa ta ƙame suka nutsu. Murmushi suka nutsu suka kama kansu. Murmushi Abiye ya ce na yanke shawarar haɗa ki da wanda zai kai ki har can Najeriya wajen dangin mahaifinki. Ba da son raina na aikata miki abin da na yi a baya ba, amma ki sani aƙida ce. Na tsani baƙar fata, dalilin tsanar da ne kuwa wannan sirri na ne babba da na bar ma kaina sani. Ya ƙara zancen yana bin Aman da kallo, fuskarsa ɗauke da alamun tausayinta. Farin ciki fal zuciyar Aman ta shiga godiya. Shafa kanta a biye tare da faɗin ba komai. A take yaya Muhassin ya buga wata namba. Cikin barci sosai ya ji ƙarar wayarsa, miƙa hannu ya ɗauka a kasalance ya furta assalamu alaikum.
Bayan sun gaisa, Muhassin ya faɗa masa saƙon Abi na yana son ya zo gida don yana son ya wata magana da shi. Jin kiran Abi ne ya sa shi miƙewa ya faɗa wanka. La'asar likis ta baro gidan Abi bayan Abi ya tabbatar mata da ta zama cikin shiri dan sati mai zuwa jirgin su zai ɗaga zuwa Najeriya. Tafiya take a kafa saboda tsabar farin ciki da take ciki, bata ma damu da hawa abin hawa ba. Daga nesa Alhaji ya hango wata yarinya kamar yarinyar nan ta jiya. Ai kuwa ya sa direba ya ƙara gudun mota har suka cin mata. Fakin direba ya Alhaji ya fito da sauri ya sha gabanta yana washe baki. Mamaki ne ƙarara ya bayyana fuskarta don ita kan ta ma manta da wani Alhaji da shirginsa. Ci gaba ta yi da tafiya kamar bata gane shi ba. Hakan ya kular da Alhaji ganin tana raina mishi wayo. Taku ɗaya zuwa biye ya ƙara shan gabanta yana mata kallon karki raina min hankali mana. Sauri ta ƙara, aiko hakan ya sa Alhaji ko hannunta. Bata yi wata wata ba ta wanke shi da mari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da direban motar Alhaji ya faɗa. Fuskarsa cike da mamaki. Lokaci ɗaya kuma tsoro ya mamaye zuciyarsa. Sanin halin Alhaji, sannan ya fito daga cikin motar. Gefe ɗaya kuma dafa da kunci Alhaji ya kalle ta. Girgiza kai yayi ya ce, "Wannan shine babban kuskuren da kika tafka a rayuwarki." Fu ya juya ya shiga mota, direba ya ja suka bar gurin. Sai a sannan ma abin da ta ya shiga dawo mata. Kuka mai cin rai ta shiga yi. Allah ya gani ba da niyya ta yi ba. Da ƙyar ta ja ƙafarta ta shiga zuwa cikin gida. A falo ta same su zaune kowacce da abin da take yi. Hajiya tana zaune a kan kujera, ita kuma tana kallo. A gajiye ta zube tana mai da numfashi. Gani yanayinta ya sa Hajiya Batul ta gane akwai matsala. Binta suka yi da ido, inda Zubaida ta kalle ta ta ce, "Daga ina kuma haka?" "Daga gidan Abbi," ta furta, daga haka ta wuce zuwa ɗakin su. Miƙewa Hajiya Batul ta tabi bayanta. Ai kuwa sai abin ya ba su mamaki. Irin canjin da suka gani a Hajiya, gashi ma ko faɗa ba ta yi mata ba, sai ma bin bayanta da ta yi. A bakin kwandon kayan wanki ta tarar da ita tana ƙoƙarin zuba kayan jikinta da ta cire. "Me yasa kika je gidan Abbi?" Hajiya ta wurgo mata tambaya. "Zuwa ne na gaishe su kawai," ta bata amsa a taƙaice. "Ki gaishe su?" Hajiya ta furta. Daga kanta ta yi alamun i. "Shikenan," Hajiya Batul ta furta ta fice daga ɗakin. Saurin faɗawa ban ɗaki ta ganin an kusa kiran sallar magariba. San ba ta so Hajiya ta san da maganar tafiyarta. Dan kam ta san ba ƙaramin aikinta ba ne ta hana ta zuwa. Abi ne ya gyaran murya ya ce, "Wata alfarma nake son ka yi min, Farhan. Zan sa Muhassin ya yi duk wani arrangement don ku samu jirgin komawa Najeriya. Ina son na baka wata yarinya ka tafi da ita. Ka tabbatar ta isa cikin ƙoshin lafiya. Daga nan kai kuma ka gama aikinka." Ba musu ya amsa don Abi kamar uba ne a wajensa, tunda dad ɗin amininsa ne Jalil, wanda yana ƙasar Malaysia yana karatunsa, ƙani ne wajen Jalila kuma sun yi bala'in shakuwa. A waje suka yi sallama da Muhassin akan zuwa gobe zai bashi cikakken bayani na tafiyar. Yau kwana 4 kenan kwance take tana tunanin anya kuwa Abi da gaske yake. Ita fa duk ta matsu don ma Hajiya Batul ta ɗan ɗaga mata ƙafa ne kwana 2. Wayar ta ce ta soma ringin, da sauri ta ɗauko ta ta kara a kunnenta. Sallama ta yi, jin muryar yaya Muhassin ya sa ta miƙewa zaune. Ba wani dogon magana ya ce gobe ƙarfe 8 na safe ta yi mata a airport. Bai jira amsar ta ba kawai ya katse kiran. Uban tsalle ta doka cikin sauri ta jawo ta 'yar ƙaramar jakar hannunta. Hoton Jalila da Abdul ne wanda suka yi a cikin sukul. Rungume hoton ta yi ta tura shi cikin jakar, satifiket ɗinta da 'yan muhimman takardunta duk ta zuba. Allah Allah take yi gari ya waye. Tun asuba ta ki komawa wanka ta yi ta saka doguwar abayarta. Falo ta leƙa don tabbatar da ba kowa. Mamaki ne sosai a fuskar ta ganin Hajiya Batul kwance kan doguwar kujerar da ke saitin ƙofar fita. Inna lillahi ta shiga jerowa. Ƙarfe 6 har da minti 47. Ta yaya za ta fita ba tare da Hajiya ta farka ba? Tunanin mafita take yi, tana ji tana gani har 7:30 ta yi. Ainihin hankalinta ya ƙara tashi. Jin motsi a bayanta ya sa ta juyowa. Zubaida ce ta zuba mata idanuwa tana mamaki ina za ta a wannan safiyar. Hannunta Aman ta ja suka shiga cikin wani sto da ke gefe. Komai da komai ta sanar da ita, sannan ta ɗora da cewa, "Don Allah ki taimake ni Zubi, na san kina da kyakkyawar zuciya, don Allah."
Sakin baki Zubi ta tana kallon ta. Ci gaba da magiya ta yi. Shikenan Aman, zan taimaka miki, amma ki sani wannan kuskure ne babba kike shirin tafkawa, cewar Zubi. Miƙewa suka yi a tare. Zubi ta ce ta bata minti 5 tana zuwa. Falon ta ƙarasa ta shiga tashin Hajiya Batul a hankali. Buɗe idonta tai tana kallon Zubi. Murmushi ta sakar mata ta ce, "Momi, ki tashi ki koma ɗaki mana, nan bai dace da ke ba." Ba musu Hajiya Batul ta miƙe don tana bala'in ji da Zubi. Daɗin daɗawa ma tana son ta ji an kira ta da momi. Sigina ta yi wa Aman da ido lokacin da ta bi bayan Hajiya Batul zuwa ɗakin nata. Har tana bige kafarta saboda sauri, a gurguje ta fice daga gidan. Ta isa airport ɗin, banda haki babu abin da take yi. Kamar wadda ta yi tafiyar ƙasa. Fitowa da wayarta ta yi don kiran Yaya Muhassin. Miss call ɗinsa ta yi karo da su har kusan guda biyar. Take hantar cikinta ta kaɗa, hannunta na rawa ta danno lambar tashi. Lokacin ko Yaya Muhassin na tsaye daidai ƙofar wani ƙaramin ofis, wayar ta shigo. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ya ɗaga tare da faɗin, "Ki same ni nan wajen security office." Ya faɗa hakan tare da kashe wayar. Da sauri ta shiga tambayar wanda ke tsaye tana cewa, "Ina ne security office?" Nuna mata yayi da hannu sannan ya wuce abinsa. Ƙafar ta harɗewa take ta ƙarasa. Tsaye yake ya rungume hannayensa a ƙirjinsa, fuskar na a murtuke kamar bai taɓa dariya ba. Kallonsa ta yi ta yi raurau da idanuwanta ta fara magana. Cikin inda-inda ta gaishe shi, bai amsa ba illa miƙa mata wata envelope da ya yi. Sannan ya umarce ta da ta shiga security office ɗin. Ba damar tambayarsa don bata ga fuska ba. Haka ta ƙarasa ciki ta ƙwanƙwasa ta shiga. Zaune yake kan kujerar da ke facing ɗin ƙofa, ya bada umarnin a shigo. Sanye yake da kayansu irin na pilot wanda ya matuƙar karɓarsa. Zumbur ya miƙe yana nuna ta da hannu. "Me kika zo yi nan? Ko an faɗa miki nan ma hotel ɗin da kika saba zuwa ne?" Ya faɗa fuskarsa a matuƙar nuna ƙyamarta. Sororo ta yi don bata ma gane mai zancen nasa yake nufi ba. Abu ɗaya ta sani, kila ya taɓa ganin ta a hotel ɗin da Hajiya take takura su su je. Ganin bata da niyyar amsa masa yasa ya nuna mata ƙofa ya ce, "Fice." A hankali cikin muryarta mai rauni ta ce, "Muhassin ne ya ce na shigo nan na same ka." Sai a sannan ma ya ɗauko international passport ɗin da Muhassin ya bashi, shi san bai buɗe ba. Hotonta ya gani raɗau wanda ya tabbatar masa da ita ce yarinyar da Abbi ya haɗa shi da ita tafiya. Bai ce mata ƙala ba, ya juya zai bar ofis ɗin. Da sauri da sauri ta shiga binsa. Duk wani wurin bincike da komai ba su tsaya ba har sai da suka dangana da filin jirgin. Kasancewarsa babban pilot kuma ɗa ne wurin Abdul Jalal Kurfi family. Farhan Jalal Kurfi shine real name ɗinsa. Shine ɗa ɗaya namiji ga Alhaji Abdul Jalal Kurfi. Iyayensa Alhaji Muhammad da Hajiya Aisha Kurfi 'yan asalin jihar Katsina ne, ƙauyen Kurfi. Kasuwanci ne ya kawo su Kano inda suke da 'ya'ya uku, duk maza. Abdul Jalal Kurfi shine babba inda yake da mata ɗaya wacce suke kira da mama da 'ya'ya huɗu, Farhan, Farida, Fa'iza, sai auta Sai Abdulrahman Kurfi wanda yake da mata ɗaya Momi da 'ya'ya uku, Na'im wanda suke sa'anni da Farhan, sai Nabil da Nabila, sai auta Naufal. Daga nan sai Abdulwahid Kurfi inda yake da 'ya'ya biyu, mace da namiji, Abdul sai Jalila, sai matarsa wadda suke kira da Mami. Farhan ba mahaifiyarsu ɗaya da su Farida ba, mahaifiyarsa 'yar ƙasar Saudi Arabia ce, mahaifinta babban malami ne. Sun yi aure da Alhaji Jalal Kurfi cikin yarda da family ɗinsu. Bayan shekaru 5 da suka ɗauka tare Allah ya bata cikin Farhan. Zo ka ga murna wajen family ɗin gaba ɗaya. Lokacin da cikinta ya shiga 9 ne ta fara wani irin rashin lafiya, inda a ƙarshe tana haifar Farhan ta ce gagarinku nan. Sosai family biyun suka shiga tashin hankali. A lokacin Farhan yana ɗan ƙarami bai san me ke faruwa ba. Wajen kakansa ya ci gaba da zama inda Alhaji Jalal Kurfi ya koma Najeriya ya ci gaba da kasuwancinsa inda ya zama shahararren mai arziki. Ya mallaki abubuwa da dama ciki har da kamfanin sai da mai da gas. Da kuma jirgi wanda yake zuwa ƙasashen waje. Lokacin da suka ƙarasa cikin jirgin ne gaban Aman ya faɗi, ganin manya-manyan 'yan siyasa ne da suka bakunci ƙasar tasu daga Najeriya da Nijar ne a ciki. Tashin hankalinta ne ya ƙaru da ta hango Alhaji zaune cikin jirgin.
Tsoro ne ya kama ta, ta yi saurin jawo mayafin kanta ta rufe rabin fuskarta. Bayan kowa ya shirya ya ɗaura seat belt, jirgi ya ɗaga zuwa ƙasa Najeriya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.